Rigar Datti, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Kasa ba shi amsa ta yi. A ruɗe ya dawo falonsu ya haɗa mata tea mai kauri ya dawo gunta ya kwanto ta jikinsa ya fara ba ta. Sha kawai take yi don ba za ta iya yi mai musu ba. Haka ya ta ba ta har ta shanye sannan ya ɗauke ta ya maida ita kan gado. Ya kwantar tare da ja mata bargo. Kanta ya shiga shafawa a hankali barci ya ɗauke ta. Ido ya ƙura mata cikin wani yanayi na da na sani da yake yi. Idanuwansa ne suka kaɗa suka yi ja a hankali ya ce, "I'm sorry Nafisa." Ganin kamar baccin ya fara nisa ya sa ya miƙe a hankali zai tafi. Hannunsa ta riƙo, wanda hakan ya sa ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Nafi ta buɗe ido a hankali ta ce, "Yaya, ina roƙon Allah ya kawo min cuta a kullum in dai har hakan ne kaɗai zai sa in gan ka a kusa da ni." Saurin matsowa ya yi gunta ya sa hannunsa ya toshe mata bakinta ya ce, "Nafisa, me kike faɗa haka?" Lumshe ido ta yi ta buɗe sannan ta zare hannunsa daga bakinta ta ce, "In har haka ne zai sa in gan ka zan iya horar da kaina da abin da ya fi yunwa ma." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Kada ki kuskura ki sake, don kuwa ba zan yafe ma kaina ba in har wani abin ya same ki." Kallonsa ta yi tare da ɗaura kanta kan cinyarsa. A hankali ta ce, "Yaya, ban iya son abu ba. In har na yi nisa a son abu ji nake ba zan iya rayuwa ba tare da abun nan ba. Tun da nake a rayuwata ban taɓa son abu ba kamar kai. Juya min bayan da kai ji nake kamar duk duniyar na juya min baya." Matsowa ya yi da kansa ba ta yi aune ba ta ji bakinsa cikin nata. Lallai sun yi missing ɗin juna. Ji ya sam ya kasa tsaida hankalinsa. Nan kowa ya shiga nuna ma ɗan uwansa tsantsar rashin junansu da suka yi. Sai bayan komai ya kammala sannan barci mai nauyin gaske ya yi gaba da ita bayan sun yi wanka. Ƙura mata ido ya yi yana ji a ransa shi fa ya fi son ta akan yadda take ji a kansa. Shi kaɗai ya san ya zuciyarsa take ji in ya ganta. Ya daɗe a gunta sai wajen ƙarfe 3 sannan ya fito daga ɗakin ya yi ɓangarensa. A kwance ya tadda Anisa da alama ma ko farkawa ba ta yi ba. Kallon ta yayi yana jin tsantsar tsanar mahaifinta na ƙara ratsa shi. Falo ya fito ya kwanta ya ɗan yi barci kaɗan kafin asuba. Nafi kam tun da ta tashi ta ji ciwon cikin ya tafi, sai wani tsantsar farin ciki da take yi. Idanuwanta a rufe ta fara shashshafa gado don jin masoyinta. Jin ba alamunsa ya sa ta farko baki ta turo ganin baya nan. A ranta ta ce maybe masallaci ya je. Sallah ta yi sannan ta ɗan kishingiɗa. Wani barci ne ya ƙara yin gaba da ita. Asim ya je shiga ofis ya ji wasu mutane daga gefensa suna magana. "Kai amma na tausaya wa Zakari. Yanzu duk girman kamfanin nan nasa haka zai sai da shi da arha?" Ɗayan ya ce, "Ni kaina tausayinsa nake ji. To ya zai yi? Duk kadarar tasa ta karye." Matsawa kusa da su Asim ya yi ya ce, "Wane Zakarin?" Wanda ya fara magana ya ce, "Yallaɓai Zakari dai mai kamfani ɗin sabulai da mayuka na jiki, lotion da sabulu." Asim ya ce, "Garin yaya?" Mutumin ya ce, "Wallahi karayar arziki ce ta same shi, komai nashi ya ƙare sai kamfani ɗin gashi ɗansa ba lafiya." Asim cikin zaƙuwa ya ce, "Kuma nawa zai saida?" Mutumin ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Miliyan 190 dai na ji ana cewa, shi ya sa kowa yake tausaya mai, ganin guri ne babba mai kyau ga kayan aiki da komai. Aƙalla gun nan ya kai miliyan 250, amma mutumin nan ya karyar da shi." Asim ya yi shiru kafin daga bisani ya shiga ofis ɗinsa. Shiru ya yi yana tunani kafin ya ce, "In na sai kamfani ɗin nan lallai ba ƙaramar garaɓasa zan samu ba, yanda zan nuna ma Abba ni ma na fara abin kaina ba wai da shi na dogara ba." Ya ɗan yi murmushin mugunta ya ce, "Gaba ko Ashraf ya ƙwace kamfaninsa ni dai ina da mafaka." Wayarsa ya zaro ya duba akawun ɗinsa, miliyan 30 ne a ciki. Kansa ya dafa cikin takaici ya ce, "Ina zan samu kuɗi bayan ko rabi ban da shi?" Sauri ya yi ya kira Anisa ya ce, "Ƙanwata, wannan takardun har yanzu suna nan a inda suke?" Ta miƙe tare da dubawa ta ce, "I." Ajiyar zuciya ya ce, "Guda nawa ne ma?" Ta fito da su ta ce, "Da alama ma ya ƙara wasu a gun. Da guda biyar ne yanzu kuwa sun kai takwas." Ya ce, "Ga ni nan zan zo yanzu in amsa." Ta ce, "Amman yaya?" Ya ce, "Kar ki damu ba zai gane ba. In ma ya gane sai mu san ƙaryar da za mu yi. Ko kuma yau da yamma ki yi kuka ki kira shi ki ce ɓarayi sun shigo." Ta ce, "To." Can kuma ya ce, "A'a ba haka ba, yau da daddare zan sa a shigo gidan. Sai ki bar ƙofar a buɗe. Mu yi kamar 'yan fashi ne suka zo." Ta ce, "Yauwa hakan dai ya fi." Shiru ya yi yana tunani dole duk da haka yana buƙatar wasu kuɗin. Ya tabbata wannan ba zai ishe shi ba.
Fitowa ya samu sakatare ɗinsa ya ce, yana buƙatar account book na kamfani ɗin nan, nan ya waje don amsowa. Asim ya yi murmushi ya ce, ko na ɗau kuɗin kamfani ba abin da Abba ya isa ya yi min. Na ce, hmm. Nafi kam sun yi waya da Feri ta ce Little ta kai mata kuɗin, har ta je kasuwa ma ta siya musu. Nafi ta ce, to ina amarya? Feri ta ce tana gun dangin mamanta ta je sallama. Jin an ce mamanta ya sa jikin Nafi ya yi sanyi. Haka dai suka yi ta waya har suka gama. Nafi tana kashe wayar ta kwantar da kanta a kan kujera. Ta ce, ko ina nawa dangin uwar? Ashraf na tasowa daga gun aiki ya wuce ɓangaren Momi. Bai same ta a falo ba sai Afra ce ta ce mai tana ɗaki tun jiya ba ta jin daɗi. Nan ya wuce ɗakin. A kwance take sai dai jin ƙwanƙwasawa ya sa ta miƙe ta buɗe. Ashraf ya shigo tare da zama a ƙasa ya gaishe ta. Ta amsa a hankali sannan ya kalle ta ya ce, Momi tambaya na zo da ita. Gabanta ne ya faɗi don ita kam tsoron tambayoyin Ashraf take. Ya kalle ta ya ce, gidajen Daddy na waye? Kallonsa ta yi bakinta ya ɗan motsa kaɗan ta ce, wasu nawa ne wasu kuma nashi ne. Kallonta ya sake yi ya ce, asibitin Daddy ya aka shi ma ya je hannunsa? Gabanta ne ya faɗi ta kalli Ashraf cikin ɗan rawar murya ta ce, mahaifinka ne. Katse ta yayi ya ce, sanda Abba ya ƙi taimaka ma Daddy har abin ya zama ajalin mahaifinki baki ji haushin Abba ba? Kallonsa ta yi sai dai ta kasa magana. Murmushi ya yi sannan ya ce, kin ce ba kya son kawu sa ki kika aure shi a dole saboda Daddy. Mai yasa kina aurensa kika haɗa zuri'a da shi bayan a faɗarki ba son shi kike yi ba? Ga haushin yayi sanadin mijinki. Idanuwanta ta rintse a hankali hawaye ya zubo mata. Ashraf ya miƙe tsaye ya ce, ba abin da zan fahimta Momi, ke ƙanwar Daddy ce, sannan matar Abba ta da, sannan matar kawu ta yanzu, duk inda na duba kina tsakiya. Miƙewa ya jiki a sanyaye ya waje, har ya je falo ta fito da sauri ta ce, Muhammad. Tsayawa ya jiki a sanyaye idanuwansa sun rikiɗe ta ce, zo. A hankali ya koma ɗakin ta zauna a bakin gado, shi kuma ya zauna kusa da ita a ƙasa. Momi ta ce, Ashraf duk na fahimce ka, sannan koma wane ne dole ne in dai yana da zurfafa tunani ya yi mamakin waɗannan abubuwan. Ashraf cikin zafin rai ya ce, bayan mahaifinki ya rasu ba shi ne dalilinki na fara kula kawu ba, har ya jawo zargi a tsakani? Ba ta san sanda ta mare shi ba. Bai ɗago ba sai dai yana ji dole ne ya faɗa mata abin da zai ƙona mata rai, ko don ta sanar da shi abin da ke ɓoye. Momi ta share ƙwallarta ta ce, kana nufin da aure na na yi tarayya da ƙanin mijina, don kawai in rama abin da ya min ko me? Ashraf a ransa ya ce, ki yi haƙuri ni ma maganar ba har raina na faɗa ba. Jin ya yi shiru ta ci gaba. Tun da nake ban taɓa shakkar wani abu ba kamar ka. Ga shi dai ni na haife ka amma ina tsoron halayenka na zuciya da faɗar magana ta yadda kai ra'ayi. Ko Mansur da na san zai iya yin ko menene a rayuwarsa ba na shakkarsa, sai dai ina tsoron abin da zai maka. Kallonta Ashraf ya yi. Ta yi murmushin takaici sannan ta ce, tabbas idan na ce maka ban ji haushin Abbas ba a lokacin na san dole ba za ka yarda ba, ko in ce ba ma mai yarda da ni. Ta yi ajiyar zuciya kafin ta ci gaba. Bayan rasuwar mahaifina ga mahaifiyata kwance ya sa Yaya Hisham ya kira ni cikin fushi ya ce min, Ruma har yanzu kina tunanin Abbas na son ki duk abin da ya mana? Kallonsa ne cikin ƙunar abin da ya faru sannan na ce, Yaya amma. Yaya Hisham ya katse ni da cewa, Abbas dukiyarsa ce kawai ke ruɗarsa. In ba ki yi wasa ba nan gaba kaɗan ke ma za ki rasa matsayinki a gunsa. Kalaman nan sun tsorata ni matuƙa, wanda ya sa na kalli Mansur wanda yake zaune a falon. Mansur ya yi ajiyar zuciya ya ce, ke ƙanwar Hisham ce ta jini, dole ne ki taimake shi ya samu ya farfaɗo, don kuwa makarantar da Abbas ya ba shi ba abin da za ta iya yi mai. Na ɗau ƙudurin taimaka ma Yaya Hisham, wanda hakan ya sa na bar mai gidajen da Abbas ya dinga bani kaɗan-kaɗan tun farko, da ya sai ƙaramin gida na haya, dama ni ya ba, tun daga nan yake bani kusan duk shekara. Bayan na ba Yaya ne na ce zan dawo gida, sakamakon haƙurin da Abbas ya ta zuwa yana ba wa Yaya. A wannan lokacin shi ne Mansur ya ɗauko ni, don Abbas baya ƙasar a lokacin. Ban taɓa tunanin Mansur ya shirya min gadar zare ba ya kai ni Tahir Guest Palace da sunan ɗauko abu, ashe ya sa a ɗau hotonmu a ba Abbas. Ashraf ya kalle ta ya ce, amman wa ya sa? Ta ce, direba ɗin Abbas yanda ya san in har Abbas ya gani dole zai yi zargina, saboda ya san yaron ba zai yi ƙarya ba, sai dai abin da bai sani ba.
Mansur da Yaya Hisham sun riga sun siye zuciyar yaran. Ta yi ɗan huci sannan ta ci gaba. Maganar gidaje kenan. Maganar asibiti kuma wannan tabbas na san laifina ne. Dan ni na sanar ma Yaya zan sa Abbas ya bashi asibitin. Sai dai a ranar da zan sanar da Abbas a ranar ya yi hatsarin mota. Gashi a lokacin Yaya Hisham ya gama sanar da matarsa da wasu nashi na kusa akan an bashi asibiti. Bayan rasuwar Abbas ne Yaya ya same ni ya ce ban kyauta mai ba. Sai da na bari kowa ya sani, ashe ni ko faɗa ma Abbas ban yi ba. Jikina ya yi sanyi shi ne Mansur ya ban shawara akan tun da kai yaro ne sannan ɗana ne ba wani abun ba ne in na ɗauka na ba yayana. Sun je sun sa an yi rubutu irin na Abbas, wanda ni kuma na yi shaidar hakan. Ƙwallarta ta goge ta ce, Ashraf, na sani na yi ba daidai ba, sai dai ina tsoron abin da ya samu Abba na ya samu ɗan uwana. Iyayenmu duk sun rasu, shi kaɗai ya rage min, wanda nake ji ba zan iya yarda abin duniya ya sa in rasa shi ba. Ashraf ya kalle ta sannan ya ce, Momi, kina tunanin saboda kun yi amfani da dukiyar da take gado na nake faɗar haka? Ko kaɗan. Dukiyar nan ba ta gabana, don wallahi zan iya barinta in ɗauki matata in bar garin nan. Sai dai abin da ke damuna ya za ku yi da zunubin da kuka ɗaukar ma kanku? In ni ina raye zan iya yafe muku, Abba fa, ya kuke tunanin Little da Habib za su ji in suka ji komai? Idanu ta rintse ta ce, Na sani mun yi ba daidai ba, sai dai ba yanda za mu yi tunda abu ya riga ya faru. Ashraf ya yi shiru kawai yana kallon ta. Ta nisa sannan ta ce, Maganar zuri'a kuma da na haɗa da Mansur na sani shi ne babban kuskuren da na tafka a rayuwa, sai dai ya zan yi? Allah ya riga ya rubuta akwai 'ya'ya a tsakaninmu da shi. Miƙewa Ashraf ya yi ya shafi kansa sannan ya ce, Ku jira hukuncin da kotu za ta yi muku dukkaninku. Ba na ji zan iya yafe muku don kun ci amanar mahaifina. Sannan hukuncin da za a yi muku shi kaɗai ne zai sa a kama Kawu a kan babban laifin da ya aikata. Yana kaiwa nan ya waje, sama ya ƙura wa ido zuciyarsa na tafasa. Lallai shi kam ya gaji da jin abubuwa kala-kala, sai dai yanzu komai ya ware mai, kuma tabbas ne ya gurfanar da Kawu gaban hukuma, ko da kuwa komai nasa zai ƙare. A ranar kuwa da daddare Asim ya turo 'yan fashi suka sace takardun nan. Ashraf kam ya nuna da gaske ya ji ba daɗi, sai dai a ransa yana mamakin lallai Asim sam kansa baya ja. A ce mutum duk yanda aka nemi a yi amfani da kai baka wani tunani sai ka bi. Anisa kam kuka ta sa wai ita a dole tana taya shi baƙin ciki. Ya jawo ta jikinsa ya ce, Kar ki damu, Nisa, sai dai please kar ki faɗa ma kowa abin da ya faru. Ba na son a zo ana kace na ce. Kai ta ɗaga alamar to. Asim ya je ya ga filaye manyan gaske, sannan ga gonaki. Nan ya ba wani dillalika a sa su a kasuwa. Bai wani tsula musu kuɗi da yawa ba wanda hakan ya sa aka sai da su cikin ƙanƙanin lokaci. Ya amshi kuɗinsa miliyan 20 cif, ya haɗa da nasa ya haɗa miliyan 50. Takaici ya kama shi ganin ko rabi bai haɗa ba. Gun Umma ya je ya mata bayani har ta gamsu, ita ma ta ɗauko tata ƙadarar aka harhaɗa aka saida. An samu an haɗa miliyan 80, 90. Nan fa ya shiga neman yadda zai yi ya samu ragowar. Ga shi ya je ya ga kamfani ɗin ya burge shi sosai, wanda ya ƙara rinjayarsa. Sannan an ce akwai mutane da suke so da yawa. Nan ya samu Zakari ya ba shi miliyan 90 ya ce zai ciko nan da kwana 2. Nafi kam tun daga ranar da Ashraf ya tafi ya bar ta, washegari bayan sun yi waya da Feri akan shagalin biki, Feri take tambayar ta Ashraf. Nafi ta yi ajiyar zuciya ta ce, Feri sam yanzu ya canza min, ji nake zuciyata kamar za ta fashe. Feri ta yi tsaki ta ce, Wato nema kike ki koma Nafi ko? Cikin mamaki ta ce, Ban gane ba. Feri ta ƙara ja mata tsaki ta ce, Kin manta yanzu Fina kike ba Nafi ba? In ya canza miki ke ma ki canza masa, an faɗa miki kowane namiji ne yake so ya ga an liƙe masa? Nafi ta ce, Feri ba za ki gane ba ne. Yaya na cikin. Feri ta ce, Ni kin bani kunya ma wallahi. Shi yasa yake miki abin da ya ga dama. Tunda kin gama nuna mai shine rayuwarki gaba ɗaya. Nan Feri ta sa ta a gaba da faɗa. Tun daga wannan rana Nafi ba ta ƙara bari sun haɗu da Ashraf ba, sai dai tana ganin sa a ɓoye. Ganin hankalinsa kamar a kwance yake ya sa ita ma ta ƙara kwantar da nata. Yau Ashraf na zaune a ofis Salim ya kira shi, ya sanar da shi tabbas Auwal Mas an gan shi yanzu ma suna tare da wanda ya sa ya nemo shi, suna hanyar zuwa Kano tare.
Daɗi sosai ya kama Ashraf, ya kira ɗan sandan nan abokinsa ya ce, "Ka nemo min ɗan siyasan nan da na ce maka." Ya ce, "Har yanzu dai ranka ya daɗe ba labari." Ashraf ya yi ajiyar zuciya. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.